A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu muna tare da bakunci na ɗaya daga cikin shahararrun malaman Bauchi kuma amintaccen ɗalibin Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi, Sheikh Afakallahu Bauchi, inda malam zai mana tsokaci game da wasu saututtuka da ke yawo na wasu masu fashin baki waɗanda suka janyo cece kuce. Maganar Audu Bulama Bukarti da maganar ainihin Ja'far Ja'far da kuma abokin su Abba Hikima yanda suke gabatar da shiri na kai tsaye a shafin sada zumunta. A inda aka ji shi Audu Bulama Bukarti yana ba da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan siyasa, wanda wannan ba batu ne bako ba, saboda batu ne da ya trending ya kuma muka yi magana akan sa kusan sau biyu. Haka zalika dalilin da ya sa buga wancan misali na ainihin wato cewa malamai bai dace su shiga siyasa ba, da kuma wasu maganganu da aka ji shi Bulama ɗin da shi da abokansa irin su Ja'far Ja'far sun yi akan malamai, musamman ɗaya daga cikin malamai Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya fatawa akan shahadar 'yan maulidi. Mecece matsayar Malam Afakallah game da maganganun waɗannan mutane? Mecece matsayarsa game da su kansu waɗanda suka mutu a irin wannan biki, wanda wasu suke cewa shahada suka yi, wanda suke cewa ba shahada suka yi ba? Duka dai za mu ji a bakinsa yayin da yake tsokaci akan wannan batu a cikin wannan hira da zami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ibrahim Abu Aisha, ina maka fatan alkhairi.
Ni ma ina maka fatan alkhairi a Sheikh. A Sheikh, muna so mu ji mecece matsayinka da ra'ayinka game da wannan cece kuce da yawa game da maganganun waɗannan mutane Ja'far Ja'far, Bulama Bukarti da abokin su Abba Hikima a cikin shiri na kai tsaye da suke gabatarwa game da wato batun kashe masu maulidi na Tudun Biri da matsayinsu ko maganganunsu kan shigar malamai siyasa da dai wasu kalamai da suka yi na martani ga babban malaminka Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi.
To abinda na musu fahimta akan wannan al'amari, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. A taƙaice na musu fahimtan abubuwa guda uku. Na farko na musu fahimtan jahilci. Na biyu kuma na musu tan lalle aqidar su yanzu ta bayyana a ƙarara cewa su ɗin nan su yan bid'a ne. Yawwa, bid'an kuma na ɓangaren yan maulidi. Da haka maganar da suke yayi daidai da suna kara aqidar su. Abu na uku, ina musu fahimta da cewa lalle a cikin maganar su lalle akwai makirci a ciki da kuma rashin ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da a taƙaice na fahimta a tare da waɗannan mutane, da Jafar Jafar da kuma Bulama Bukarti da kuma wancan ɗayan wane ne, Abdu Abba Hikima.
Abba Hikima.
Wannan abin to wannan abin da nake fahimta a tare da su kenan. Gaba na farko shine mummunan ladabi da aka samu daga bakin shi, wato ainihin daga bakin su wanda suke magana, musamman Bulama Bukarti din, cewa inda manzo Allah zai dawo duniya, shin APC zai yi ko kuma PDP zai yi? Wannan mummunan katobara ne wanda yake tabbatar da cewa lalle jahilai ne kwata-kwata, domin yana maganan ne don ya cire malamai ma kwata-kwata a cikin harkar siyasa, cewa su ja baya, su ja gefe, su yi shiru. To a nan na farko inda za ka lura shi maganan kamar reshe gida biyu. A matsayin yadda ya fito da maganan wai wanda su sun yi karatu sun san dokan ɗan ƙasa kenan. Kaga dokan ɗan ƙasa ta ba da dama wa malami da wanda ba malami ba kowa ya fito ya nemi kansa ya siyasan, kuma ya an ba shi dama ko ya zaɓi wani ko ya fito a zaɓe shi. Dokan ƙasa ta haramta masa. To yanzu shi a jahilcin shi da wautansa ta halatta masa yayi, ta halatta masa yayi. To shi kaga a matsayin wautansu da jahilcinsu sun cire malamai a cikin ƴan ƙasa da kuma dokan da aka ba su dama su yi amfani da ita, an kau da su, an hana su a wautansu da jahilcinsu. Gaba na farko kenan. Gaba na biyu, wannan a dokan ƙasa a duniyance. Gaba ta biyu, sun jahilci Ƙur'ani da hadisai da kuma tarihi na magabata cewa lallai annabawa su ne waɗanda suke shugabanci tun farko har zuwa kan manzala sallam. Annabawa su suka yi shugabanci. Dan kanatil anbiya tasusuhu, kanat banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum. Kaga banu Isra'ila annabawansu ne suke shugabancin su. Kalmar siyasa ma da yake amfani da ita kalma ce ta sasa ya susu siyasatan. Kaga ba ma ba turanci bace, ba kuma Hausa bace, ballantana yaran maguzawa, yare ce ta larabci, kuma larabcin nan na malamai ne. To kaga a nan kenan waye masu wannan ma matsayin? Su ne malamai. To kaga a matsayin shi jahilcinsu sun cire malamai akan kujeran da Allah da manzansa Suka ɗaura su na shugabanci da kuma jagorancin al'umma na asali. Shi Bulama Bukarti a iya karatunsu da su gaba kiɗi su uku ɗin nan yana tabbatar da ba su yi karatu ba ko kuma son zuciya. Da sun yi karatu sun gane, za su gane cewa asalin mulkin ma tana hannun malamai ne, ta dawo kan hannun jahilai.
Na'am, wannan gabar nake so in yi tambaya, shin wani zai iya cewa ai shugabanci na malanta, kana magana akan shugabanci na musulunci ne, wannan kuma shugabanci ne na demokradiyya.
Eh, yawwa, to ai shi malami duk ya haɗa guda biyu. Zai ɗau wato akwai shugabanci na dimokuraɗiyya, akwai kuma shugaba wato na kafurci kenan, ka ce mata na kafurci, akwai kuma shugabanci ta musulunci. Dukka an samu annabawa sun yi. Alal misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, gwamnatinsa gwamnatin kafurci ne, amma kuma ya yi shugabanci a wajen, har ma da kansa ya nemi a sa shi, kuma ya bayanin qualification ɗinsa, ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Yace a sa ni akan minista na wato taskan ƙasa, ni hafizun, kaga qualification ɗinsa na farko kenan, inni hafizun, ni ne kiyayewa ne, alim kuma ni ne ilimi ne. Kaga Ibnu wato Kaga hafizun alim, alim.
Hafizun amin. Alim ne ko?
Ko ba haka? Eh, alim, inni hafizun alim, haka Allah ya faɗa. So kaga a nan in ka duba Aljami'u li Ahkamil Qurtubi na Imamu Qurtubi, kaga ai yayi bayani a wannan, ya kawo halaccin mutum ya aiki ƙarƙashin gwamnatin kafirci. A zamanin manzo Allah sallam an samu kwatankwacin haka. Akwai Najashi a can Ethiopia, Habasha, ai ƙasa ce ta Kirista, kafirai ne ake kafircin, amma Najashi ya aiki ƙarƙashinta kuma da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga a nan yanzu an samu jagorancin tsantsan musulunci.
A shek Najashi bayan ya musulunta sannan ya ci gaba da shugabanci a ƙarƙashin wannan daula ta kafirci.
kuma Sosai, sosai, sosai. Bayan ya musulunta ya ci gaba da kuma annabi ya wafaka ce ya zama sahabi. Wanda ma malamai suka ce Najashi ba bai taɓa aikin hajji ba, bai taɓa yin azumi ba, dan ma kar ya bayyana wa jama'ansa su gane shi su cire shi. To kaga ya aiki ƙarƙashin sa. Da haka kaga a nan mulkin kafirci da mulkin musulunci dukka an samu annabawa sun jagoranci ƙarƙashinta. Da haka wani ya zo ya cire su a ciki, kaga wannan jahilci ne, jahili ne. Kuma manzo Allah ya ce antum a'lam bi umuri dunyakum, ku kuka fi sanin al'amari na duniyar ku. Ka gani, a'lamu bi umuri dunyakum, ku kuka fi sanin al'amari na duniyar ku. To kaga a nan mu yanzu halin da muke ciki a ƙasar mu, mu muka fi sanin halin da muke ciki. Mu ja baya mu bari jahilai su jagoranci, kaga ba ƙaramin barna bace. So da haka wa'annan mutane gaskiya su daina sa baki a cikin harka ta addini. Duniya ta sani ba su da alaka da sanin qawaidi ko alabi, tubran din jahilai ne, yan falsafa ne, wanda a cikin falsafan ma suna bayyana wa duniya asalin sirrin jahilcin su ko kuma rashin adalcin su in sun sani.
A shek, batun shahada, ma za ka ce game da maganar da ake ta cewa Dr. Idris ya ce ba su yi shahada ba su waɗannan 'yan uwa musulmi da aka ce a wajen bikin maulidi da suke na Tudun Biri? Na'am.
To ka san malam, wato kamar yadda ka sani na gaya maka cewa aƙidan waɗannan mutanen yana bayyana cewa su ɗin nan 'yan bid'a ne, kuma aƙidar su ba wai a'a mutu wato shahadan ne ko rashin shahadan ba ne, aƙidan su ta maulidin ne, suna kare ta ne. Dan haka mutumin da yake kaunan abu kuma don haka zai iya rashin adalci yadda ransa yake so saboda ƙaunarsa da abun, inda su babu adalci za su iya juya maganar su.
suna cewa Kamar
za su iya juya maganar malam. Na'am.
Kamar na so in ji a maganin suna cewa yanzu ba magana wato maslahar al'ummar musulmi, kamar suna cewa an kashe mutane magana ce ta jin kai da tausayi, ana cikin wannan alhini kuma an zo ana maganar shahada, kamar suna faɗin wannan.
To wato Abu Aisha sun faɗi wannan. Bari ka ji wani abu guda, bari kammala wannan maganan. Juya maganan shi malam ba yau aka fara ba kuma ba yau za a ƙare ba, saboda son zuciya. Shi wannan kalma da malam suke cewa ya juya ta, malam bai taɓa cewa Allah ya kai su wuta ba, kuma bai taɓa cewa waɗannan mutane yan wuta ba ne, ballantana a ce shi yake da wuta ko yake da aljanna. Kalma ce guda biyu wanda malamai da suka wato suka ci amanan al'umma su suka kai waɗannan jahilan suke wato gutsuran maganganunsu. Na farko, Wannan maulidi tun ba yau ba kowa ya san aƙidar mu, wannan maulidi biɗa ce, ba ta Qur'ani, ba ta hadisi, biɗa ce, ba musulunci ba ce. Allah ma yana fushi da ita, manzon Allah yana fushi da biɗa, an tsine wa biɗa, manzon Allah ya tsine wa biɗa, kuma ya tsine ma wanda ya bada mafakawa dan biɗa. To manzon Allah kuma ya barranta da dan biɗa a ranar kiyama. Dan biɗa da su zo jikin tafkin Alkawtara, manzo Allah ya ce ana kore shi, ce al'umma na ne, a ce masa waɗannan baka san me suka ba farar a bayanka na biɗa ba, kad ghayyaru wa baddalu. Manzo Allah sai ce fasuhukan fasuhukan, a tunkuɗe su, a tunkuɗe su. Kaga manzo Allah yana kin biɗa. To dan haka biɗa abun kyama ce. Dan mutum ya mutu a cikin ta a wannan lokacin ba za a ce masa kafiri ba, kuma musulmi ne, amma kuma ba za a fasa gaya masa cewa wannan bid'an ita ta jawo masa wannan fitinan ba, domin Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wanda suke saba al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko al'amarin Allah, to su kiyayi kar wata musiba ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta afka musu. Ayan kuma sun je sun saba matan, kuma abun ya faru da su daidai lokacin ya kamata a gaya musu, a yi musu jaje, kuma malam din ya musu jaje, kuma mun musu to a fatan Allah ya kai su aljanna, kuma mun gaya musu ga abin da ya jawo musu wannan fitina. Kaga wannan shine daidai ka'ida ta usulu, la yajuzu ta'khirul kalam an waqtil haja ko fi waqtil haja, lokacin buƙata ba a ɓoye magana. Haka wannan shine gaskiyar magana. Biɗa su ta ja musu wannan fitina.
A wannan gabar, wannan ce da kace biɗa su ta janyo musu wannan fitina, mana wannan jarrabawa, za a iya cewa kamar akwai abubuwa na atakin da aka samu na 'yan ta'adda akan mutane a masallatai, misali kamar masallacin Juma'a, ana sallar Idi, ana sallar Juma'a, aka je aka tada bam, 'yan ta'adda suka tada bam aka kashe mutane, musamman abin da ya faru a Kano. Shin waɗannan su ma a iya cewa kamar wani laifi ne suka yi fitina ta afka musu kenan?
To shi damuwa da a ce wato shi fitina da za ta iya faɗowa ya danganta kowanne a duba sababin shi. Idan akwai waƙi'a wanda yake nazila wadda za ta afku unexpected, ba a yi tsammani ba, Allah yakan jarabci bayi da shi, to wannan in ya faru sai mu gode wa Allah, Allah ne ya jarabce mu, kamar yadda ya faru a filin Makka wato 2015, wato 2015, akwai wata rafi'a, wata kugiya da ta faɗo ta kashe wasu mutane. To kaga a nan wannan Allah ne ya rubuta, kuma nan ne ana fatan Allah ya sa su yi shahada, wannan bala'i ce ta afka musu. Akwai kuma abin da Allah ya faɗi in ya faru ɗin to dalili kaza ne, to in wannan abin ya faru akai dalilin da Allah ya faɗa ita ce dalilin, ko ba a kiyaye saboda hakan kar ya sake faruwa. To kaga anan dole ya kamata a dinga ƙoƙarin bambancewa, ana balancing. Ba wai Allah ba zai jarabci bawansa ba, Allah zai iya jarabtan bawansa, amma kowanne idan Allah ya ce in kai kaza kaza zai faru, to ka tabbata fa in kai ka lura cewa menene yasa abun ya faru, abu kaza ne ya faru. Ka fahimta?
Idan na fahimta, kana nuna cewa idan musiba ta afkawa wani mutum, to za a duba sabiqu ahadihi, sabiq nasa.
Yawwa.
Idan an duba sababi, misali idan akan da'a ne aka wannan musiba ta faɗa mai, sai a ɗauka akan jarrabawa ce sirfan mutlaqan. Idan kuma misali yana kan wata hanya da ma'asiya ce ko wani abu ne wanda annabi dama ya hane shi yaje yayi, to ana iya alakanta wannan, ta yiwu cewa wannan kin jin magana manzon Allah za ta iya janyo Allah jarrabu waɗannan mutane akan da waɗannan azzalumai ko waɗannan masu kuskure su afka musu. Wannan shi kake
Yawwa, shine abin da muke nufi. Yawwa, wannan shine. Alal misalin da zan baka, ai akwai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi adalci wa kansu, sun fita yaƙi. Da suka fita yaƙi, a wannan yaƙin da suka fita suka yi ta gwabzawa tsakaninsu da arna, a kashe su, su kashe arna, ba wanda ya yi nasara. To sai aka samu su daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka tsaya suka ce kai, ya kamata a janye yaƙin nan, a janye yaƙin nan, a cikin al'amarin mu akwai sabon Allah, domin ba yadda za a yi mu je mu kama wannan yaƙi kuma haka kawai ba mu yi nasara ba, dole akwai wani abu, mun sabu Allah. A'a babu, aka ce akwai, aka ce to a dawo. Ana dawa komai aka duba, kai ina sunnanka, kowa ya cika sunna. Ina sunnan gemu, aka bincika, sunnan kaya aka duba, duk sunnonin da ake bi an cika. To sai aka duba abu ɗaya, mutum ɗaya sai ce akwai abu ɗaya wanda sunnan manzo Allah ne ba mu yi ba. Menene ita? Ta ce to duk tun da muka zo a cikin mu akwai wanda ya aswaki? Sai aka samu babu wanda ya aswaki. Sai ka ce lalle wannan sunna ne na manzo Allah wanda annabi da ita ya mutu, mu kuma yanzu mun taho yaƙin nan tuntunin ba mu yi ba, mun shagala, da haka mu kama aswaki mun batta. Sai suka je suka yanko wato tankan dabino da kuma abin bishiya, aka kama aswaki, suka kama aswaki, goge bakin sun nan da suke yi, arnan nan da suka yanko, Suka ce ina mutanen nan ne suka janye yaƙin nan ne kan ina suke? Aka ce ga su can suna yankwa. Suka zo suka same su, ga sun sa aswaki a baki, suna ta kankara bakin su, sai goge baki suke suna aswaki. Ahe suka ruga a guje suka tsere. Me suka ce? Ai mutanen yanzu sun canza shiri, goge baki suke, cinye mu da su. Kaga a wannan yanayi to Allah ya kawo nasara a ƙarƙashin bin sunnan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu.
Saba sunnan manzon Allah ita ta jawo rashin cin ne yaƙin. To kaga a nan su sahabbai sun yi adalci, sun san me yasa suka ba su samu nasarar ba, kuma kakkashe musu mutane da aka yi ta ba su nasara ba tun wancan lokaci ake ta zubar gado, saba sunnan manzon Allah ne. Kaga ba za ka bar asalin sabab ka je ka kama wani abin da ba sabab ba ka kawo wani dalili, kaga ya zama jahilci.
A shek nukta ta gaba akwai abin da ya shafi a wato maganar misalin da ake cewa an ce wanda ya mutu yana luwaɗi ko yana zina wanda shi da wanda ya mutu akan bid'ar maulidi.
Eh,
Me za ka ce game da wannan batu, musamman su masu fashin baki da ire-iren suna cewa a wanda ya wannan maganar kamar shi Bulama Naji ya ambaci cewa su ba su san wani laifi wanda ya kai luwaɗi ba. Me za ka ce game da wannan?
Wato Abu Aisha Alfurkan, wayannan mutane duk gaban da ka kama sai ka samu tubburan ɗin jahilai ne, kuma ba addinin da ake masa shigan kawara kamar addinin musulunci.
Na'am.
Da aka ga Kirista yana girmama Bible, in bai sani ba bai sa baki, sai ya ce sai dai a bari pastor yayi magana. Amma ya ka samu musulmi gashi nan jahili, bakin jahili, yana sa bakin shi a cikin harkan da wani abun ma malamai sun jima suna wallahu alam, sai shi kuma dan boko kawai zai sa bakin shi yana ba da fatawa. To kaga nan bakin jahilci ne ka ce wai baka san wani babban laifi da ta wuce luwaɗi ba. A'a, baya da ayan Qur'ani da suka san haka. Allah yake qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kaga gashi Allah ya ce kar ku yi shirka, ga haƙƙin Allah babba ita ce kar ku yi shirka. Sai kuma ya ce iyaye ku kyautata musu. Saba ma iyaye ma gabaki ɗaya ya fi girman laifi akan luwaɗi, ya fi luwaɗi, tunda daga shirka sai kuma bin iyaye. Ka saba ma iyayenka ma kawai ya fi luwaɗi, ya fi zina, ya fi kisan kai. Domin a Qur'ani da Allah ya jero su gashi nan qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kaga wa la taqrabu al fawahisha ita ce in ka kirgo ta ma da ka iya samun ita ce ina jin na huɗu a cikin laifi da Allah ya ambata wajen girma. Saba ma iyaye ma ta fi zina, ta fi luwaɗi in ita ce alfawahish din a wannan waje. To kaga a nan babban laifi ita ce shirka. To amma shi Bulama Bukarti bai karanta Qur'ani ba, ko da nan izu 10 na ƙasa bai santa ba, da ya fahimci wa'annan. Balle ayoyi ga sunan Allah ta'ala ya bayani. To kaga wannan jahilci ne kace baka san laifi ba, ko da dai ya ce ya sa bakin sa cikin harkar na addini, amma kuma sai ya ce iya sanin sa. Kuma da zaka je ka bi shi sai ka je ka samu ba abin da yake da shi in ba da littattafai na boko, ko kuma ka je ka same shi da wasu littattafai na falsafa. In ma ka samu wata littafin kina irin wa'annan sai ka same su wasu ƴan ƙananan littattafai ne akan kwaban matansa kawai, da qawaidi da alari, ga can iska na kakkaɗa su. In an yi ƙoƙari kenan ka samu Bulugul Maram, ga sunan ya watsa su, shine abin da yake saurara da shine kawai dai zo ya saka bakin sa cikin addini ya ce zai ba da fatawa. Kaga wannan ai bakan jahilci ne, ba ƙaramin barna ba ne, ba ƙaramin barna ba ne. Da haka in bai sani ba ya sani shirka ta fi girma, sai kuma wa'annan abin da aka ambata din su suke biyowa kafin na aka zo aka ce wala taqrabul fawahisha.
To ya shek ta ina ne? Na'am.
In yana tunanin cewa an kifa ƙasa ne saboda mutanen Annabi Lutu suna luwatsi, dan wannan fushi ne Allah ya yi da su, da ƙarshe kuma Annabi Lutu din ya yi roƙon Allah, Allah ya kifar da su. Laifin da bata kai wannan ba Allah na iya yi. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ka gani wannan aya ai ya tabbatar da ga dalilin nan duk gabaki ɗaya. So da haka gaskiyar magana wannan kuskure ne suka faɗa, akwai jahilci a ciki da wauta.
Na'am shek, to ta wace fuska ne misali? Ta wace fuska ne za mu iya kallon fifiko na, ta wace fuska ne maulidi, zunubin maulidi ko zunubi na bid'a zai ɗara zunubi na luwaɗi, da ta wace fuska da wasu misalai za a iya bayarwa wanda hankali za a iya fahimtar wannan?
Eh, to to ga na gane, ban nan ƙara maka. Bari ka ji misalan da zaka bayar shine gashi nan a fili, amma dan yi ne akaliyan, ka fahimta, ba ma shar'iyyan ba, akaliyan. Shi duk wani laifi wallahi gwanda ita duk girmanta ko da kisan kai ne da laifin bid'a ma kowace iri ce, saboda shi dan bid'a kullum ba abin da Allah yake yi ba shi yake yi, sai dai kirkiro wani yayi wani mummunan aiki kuma yana neman a bashi lada, kuma gashi bayi da ladan kuma aikin banza yake yi.
Don haka kullum in ka ce za ka masa wa'azi ka hana shi, yana ganin da ka hana shi bautan Allah ne. Don haka ya ɗauke ta bautan Allah ne kuma ya yarda ya mutu a kai. Amma ɗan saɓon Allah, ɗan luwaɗi ko mazinaci ko maki ɗan kidnapping ko ɗan ta'adda ko mai kisan kai, ya fasan laifi yake, kuma in ka ce ya mutu a lokacin zai ce maka bai shirya haɗuwa da Allah ba, yana tsoro saboda ya san wannan laifi ne. Amma shi ɗan bid'a so yake ma ya shahada a kai, so yake yi ma ya mutu a kai, ko da wanda ya kirkiro masa bid'an ne bai isa ya ɗaga shi a kai ba. Ya za waɗanda suka kirkiro bid'a sun mutu sun tuba, amma wallahi bid'an ba su iya kashe ta ba. Na baya ma faɗa ake ta yi da su, su sun gano ba za su bari ba. To kaga illan bid'a kenan. Yanzu kaga maulidi ai bid'a ce, ba a yin ta sai an je wajen ibada, kuma wanda zai je din yana ganin zai samu lada, kuma wanda bai yi ba yana ɗaukar shi a matsayin shi ne ma baya kan daidai, shi yake kuma kan daidai. Kuma alhali in ka dubi doron Qur'ani, abinda Allah ya ce ka yi abin da yake cikin Qur'ani, ittabi' ma unzila ilayka min rabbika, ittabi' ma yuha ilayka min rabbika, ka bi abin da aka yi wahayi gare ka daga wajen Ubangijinka. Kuma ya ce lima la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ka gani kuma Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, Abu Sa'id Abdullah bin Mas'ud yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku yi bi kawai, kar ku yadda ku kirkiro wani sabon abu a cikin addini, an gama muku komai, ku bi kawai za ku yi. Ga ta a rubuce a Qur'ani, ga ta a hadisan manzon sallam. Kaga shi kuma dan bid'a sai ya je canja ya juya ta. To kaga illan dan bid'a bata addini. Kuma yawan da ka lura, idan aka ce ni ina da tsarin da zan yi kirkiro a cikin addini, kai ma kana da tsarin da zaka yi ka kirkiro naka a cikin addinin, to salon naka daban da salon nawa, addinin bai ɓaci ba?
Ya ɓaci. Sai zama ga tama ce kamar ƙwallo, kamar misalin da za a iya bayarwa, kamar mutane ne a cikin wani fili, kamar su 10 ko 20 ko 100 suna yin ƙwallo, kowa da tashi ƙwallon.
Ya ɓaci. Eh,
Kaga ɗaya ƙwallo ɗaya za a buga, to kaga wasa ɗaya ake.
kowa da tashi ƙwallo.
Amma idan mutum ni da tawa da ƙwallon, kai da taka, kowa na buga kuma bal, kaga hankali ba zai ɗauka ba.
Eh,
Wannan misali ne, ina gani misalin nawa yayi.
a yayi kayi misali mai kyau, Allah ya saka maka.
Amin malam.
Wallahi wannan misali duk mai son gaskiya misalin kan nan ta kai shi gaskiya.
Na'am. Alhamdulillah. Masha.
Kuma abinda ma da ka lura malam da nan ciki aya da shi akan wannan magana, Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin bana ba ku labarin wanda aikin su yafi asaruwa ya fi lalacewa ba?
Mm. Mm.
Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune wanda aikin su ta lalace a rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna tsammanin su suna kyautata aiki. Wani ayan Allah ya ce afaman zuyyina lahu su'u amali, shin wadda aka ƙawata masa mummunan aikin shi fara'ahu hasana, sai yana kallanta a matsayin kyakkyawa, fa inna Allah yudillu man yasha, lalle Allah yana ɓadda wadda ya so, wa yahdi man yasha, yana shiryar da wadda ya so. To kaga a nan Allah ya ce fala tadhhaba nafsuka alaihim hasarat, kar ka yadda ranka ta tafi a kansu cikin takaici da wato asara. Kwantar da hankali, da yake gwada maka manzon Allah yana takaici da haushin wanda yake kirkiran abin da Allah bai kawo shi a cikin addini ba. Yawwa.
To a shek, game da wannan misali, idan muka duba za mu ga kamar da kake magana nan fifiko na shi wato mai bid'a zunubin sa akan wanda ma ya ma'asiya.
Eh,
In muka duba za mu ga wannan zunubin luwaɗin ai Allah ne ya hana, ya ce ga kuma hukuncin masu yi.
eh, eh,
Wannan zinar Allah ne ya hada, ya ce ga hana, ya ce ga hukuncin masu yi. Kamar da ita ma bid'a din Allah subhanahu wa ta'ala shine ya hana wannan bid'a, ya hana mu a addini.
eh, mm,
Shin akwai menene dalili da zai iya rinjaya wanda za mu iya fahimta sosai saboda sauran mutane mu fahimci komai, da zai iya sa a ce shi wannan an hana shi ya bid'a ya je, shi wannan an hana shi ya zane ya sha giya ya je?
eh,
To me abin da yake rinjayar da wancan laifi? Duk mun yadda laifi ne, to amma me yake rinjayar da wancan akan wannan? Na'am.
eh, to shi wato wannan shi kaga wannan ma'asiya ce, wannan kuma bid'a ce.
Na'am. Mm.
To ita tunda wannan ma'asiya ce, kamar yadda muka faɗa, Qur'ani wato abin da yake illan shi bid'a ɓata addini ne, ɓata addini ne shi bid'a illarsa, ka fahimta?
Mm.
Kuma babu babban laifi kamar a ce maka laifin da ya kai a ɓata wato addini.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Yawa, babu laifin da ya kai a ce maka ɓata addini, babu laifin da ya kai wannan.
Mm. Mm.
So kaga shi kuma wannan sabo ne, shi kuma mai sabo ana tunanin zai iya zuwa ya tuba ya kuma batta.
Saboda shi kansa yana son ya bari. Domin duk wanda ka same shi ɗan kidnapping ne, in ɗan luwaɗi ne, in zina ne, in sata ne, in menene, yana jin abin yana damunsa, wasu ma suna son su bari. Amma shi ɗan bid'a baya ma jin ya bari, so yake ya mutu akai, kuma asara yake son ya asara da in ya mutu ma akan ta zai tafi wuta ne. To kaga gwanda wanda yake sabo saboda shi yana son ya tuba. Alal misali, mutumin da ya kashe rai mutum rai 100 ba ɗaya, ya daina neman ina ne malami, aka gwada masa inda malami, da ya je ya samu malamin, sai kawai malamin, wato har ya samu ɗaya malami na ƙarshe, ya gwada masa yadda za a yi ya tuba bayan ya cika rai na 100 ba ɗaya da ɗari ɗin. To kaga nan ya damu yana son ya tuba. Amma ɗan bid'a shi kuma in ba Allah ya cece shi ba, akan bid'an yake mutuwa, kuma in ya mutu yana tafiya Allah ta'ala ba ruwansa da wannan aikin da ya yi, kaga ya asara. Ya yi mummunan laifi wa Allah. Laifin da ya yi wa Allah da manzansa shine ya tuhumi cikan Alƙur'ani, ya tuhumi saƙon manzon Allah cewa manzon Allah bai isar da saƙo ba, ko kuma ya tuhumi Allah cewa gashi nan wani abin da ya kamata a yi Allah bai yi ba, ko kuma abin da manzon Allah ya kamata ya faɗa bai faɗa ba, shi yanzu ya gano, yanzu kuma yake ƙoƙarin yi. Kaga in nan ya rugurguza Qur'ani, ya kuma yi gyara a cikinta, ya rugurguza tsarin shari'ar musulunci, yana ƙoƙarin wargaza ta.
A taƙaice kamar cin gyaran
Barna ce yayi, kuma kamar cin gyaran Allah ne da manzansa, ko kuma yana tuhuma manzon Allah ya turo shi da ya zo da maulidi, bai zo da maulidi ba, shi yanzu ya gano bari ya fito da ita dan manzon Allah ya ɓoye. Kaga wannan yana yakan balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Kaga yanzu yana tuhuma manzon Allah bai isar da saƙon ba, shi ya gano manzon Allah bai isar ba, yana isarwa. Misalin da za mu bayar a ciki shine kamar dokan ƙasa. Ai akwai constitution, tsarin da ta yi duk komai da komai. Ba a yin mulki shugaba guda biyu, haka kuma a cikin addinin musulunci take. Idan kai to kaga kayi barna. To alal misali sai ka je ka ɗibo wato abin da baya cikin dokan ƙasa, kai ma ka je ka kawo naka tsarin saɓanin na dokan ƙasa dan ka ƙara naka, kaga kaman kayi ƙari ne, kana tuhuman dokan ƙasa. To kaga tuhuman dokan ƙasan nan da kake yi barna ce wa 'yan ƙasan, dan ba za a zauna lafiya ba, domin ka kawo naka za ta raba kai, ba za a bi wancan ba. A nan yanzu idan mun lura, dokan ƙasa haramun ne, gwamnati ta ki yadda ka je ka canja mata wato constitution ɗinta a yanda ta tsara. To idan har ya kasance ɗan adam shi bai yadda a tasa dokansa ba, kamar yadda muka yi misali da Zakzaky, ya tashi zuwa zai canja dokan ƙasa, ya kafa gwamnati a cikin gwamnati, ya kafa dokokinsa a cikin dokokin gwamnati, ya ɓata wa gwamnati nata dokan. Ɗan Boko Haram ma su ma haka, haka kuma ɗan tatsi ne shi ma haka. Gwamnati ta tashi a tsaye, ba ta yadda a ƙara mata ba, ballantana a rage mata, saboda ƙarawan ko ragewan barna ce a ciki. To yaya ga Allah ta'ala shi da kansa, idan har kace za ka canja masa, za ka ɓata masa dokansa na Ƙur'ani ko na maganganun annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara ko ka rage, yaya kake jin fushin Allah? Sai da aka ce Allah yana da haƙuri. To a nan yanzu idan ka lura da wannan, shi dokan ƙasan ma yadda wato ƙari a cikin ko rage a cikin ɗin, laifin shi babban barna ce, ya fi laifin luwaɗi, tunda dokan ƙasa ya hana ma a yi luwaɗi ɗin, ba a yadda ma ka yi luwaɗin ba. To yaya kuma ga wanda yake aikatawa a dokan ƙasa? Don ka sake kwatanta shi kuma da wanda ya ɓata dokan Allah, ka ga ko kusa da kai wannan ɓata dokan Allah wanda luwaɗi.
Idan na fahimce ka, kana nufin a dokar misali gwamnati, dokokin Najeriya sun haramta auren jinsi, sun haramta luwaɗi. To da wani zai zo yanzu ya ce da sunan doka ya halatta a je a yi, laifinsa ya ɗara ma laifin wanda yake aikata luwaɗin kenan?
An hana. A sosai, laifinsa ya fi wannan sosai sosai.
Na'am.
Eh, laifinsa ya fi.
Na'am. To shi
Kwarai, wanda ya yi luwaɗi to laifinsa ƙarami ce.
Akan wanda ya zo
Akan wanda ya je ya wato yake ƙoƙarin canja dokan ƙasa.
To na fahimta.
Yawwa, kuma abin da ya kamata su Bulama Bukarti su gane, su ba 'yan boko ne, kaga ba su taɓa canjawa ba, bin ta suke a haka. To tun da ka kiyaye wancan, wanne ya kamata ka fi kiyayewa? Kaga na Allah ya kamata ka fi kiyayewa. Da haka maulidin nan da suke ƙoƙarin kare ta bid'a ce, ballantana ma su kawo maganin shahada ko wani abin nan. Kuma abin da ya kamata su gane, kar su yi mummunan fahimta cikin maganar mu. Wayannan fa mutane da suka mutu ɗan maulidin nan ɗan bid'a ne, amma ɗan uwanmu ne musulmi.
Na'am.
Kuma muna musu addu'a Allah ya kai su aljanna, muna musu kuma fatan alheri.
Kuma wannan barna da aka yi musu wanda suka yi, ba mun ce ba su yi ganganci ba, duk da Allah ne ya san waye ya ganganci ko waye bai ganganci ba, amma muna maganar cewa lalle abin da aka yi mu ba ma goyon bayan abin da aka yi, kuma ba mu yadda ba. Gyaran da muke a kansa shine muna magana ne Allah ta'ala ya ji kan wa'incan kuma su gane lalle abin da yake faruwan nan gobe kan su ƙara, saboda bid'a ce ita take kawo sharri, take kawo fitina. A daina saboda gaba kar ta sake faruwa. Ya faru da su a wurare da yawa, ko a nan Bauchi ne, a Kaduna ne, a ina ne, ƙarƙashin yin bid'anci. Yawa, to irin waɗannan abubuwa da suka yi ta faruwa, to muna fatan kar gobe ya sake faruwa, domin Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba sa ganin ana jarabtan su a kowane shekara so ɗaya ko so biyu, sannan ba za su tuba ba ko ba za su wa'azu ba. To kaga a nan abin da ya kamata shine a kiyaye gaba kar abun ya sake faruwa, saboda fitintunu da suke tasowa ƙarƙashin yin bid'a. Bid'a tana kawo sharri, tana kawo fitina. Haka yan bid'a su daina bid'a, yan bid'a su daina bid'a. Malaman da suke kira akan bid'a haramun, maulidi bid'a ne, a daina, a daina, a daina. Bai kamata lokacin da bid'an ta kawo fitina kuma sun san tana kawo fitina kuma su bari su shiru, har suna ji ana ba mu wasu shahada kuma su shiru, ba za su gyara mutane aqida ba. Wannan cin amana ne. Haka su ƙoƙari su fito su bayani.
To a shek, muna godiya, Ubangiji ya saka da alkhairi ya kuma ƙara ilimi mai amfani. A Allah cewa godiya da ya ba mu iko kuka ba mu lokaci muka tattauna da ku akan wannan batu. A ƙarshe zaɓin Allah subhanahu wataala ya mana kanka ta ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.